'Yan uwa masu kallon Africa TV 3 a duk da kuke faɗin duniya, salamullahi alaikum wa rahmatuhu ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Tasirin Alkur'ani, shin da muke gaito muku manyan manyan malamai domin tattaunawa da linƙaya cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, domin zaƙulo waɗansu ayoyi da suka yi tasiri a rayuwarsu, waɗansu ayoyi da idan sun karanta su suna girgiza su, suna kusantar da su zuwa ga mahaliccin subhanahu wa ta'ala, waɗansu ayoyi da idan sun karanta sukan tsaya akan waɗannan ayoyin domin yin tintintini da fahimtar saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. A yau a cikin wannan shirin ma tare da malam, wato Prof Mansur Isa Yalwa daga tarayyar Najeriya. Prof, muna maka maraba a cikin shirin Tasirin Alkur'ani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A karo na biyu kenan. Na ka kasance da mu a season 1, yanzu ga ka a season 3. Prof, a cikin tattauna da muka yi a wancan tattauna da muka yi a cikin shirin Tasirin Alkur'ani, yana cikin karatuka da masu kallo ya ɗauki hankalinsu ƙwarai da gaske, ganin yadda aka kusantar musu da ma'anar Alkur'ani mai girma da kuma yadda ake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ayoyinsa da ma'anonin da suke cikin Alkur'ani mai girma, yadda mutum zai kalli abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin aya, ya nufi Allah subhanahu wa ta'ala da shi ma bukatun shi, Allah kuma ya yaye mishi ko ya biya mishi bukatun shi. Prof, kafin mu ɗauki waɗansu ayoyi da suke maka tasiri, kusan duka ayoyin Alkur'ani ayoyi ne sukan yi tasiri. Wani lokaci ayan da kake karantawa yau baka ji komai ba, wataran kawai kana karanta sai ka ji subhanallah kaman rana aka saukar da ita. Kafin mu je ga wannan, Sheikh, wani irin kallo kake ma littafin Allah mai girma, wato Alkur'ani mai girma? Ya kake jin Alkur'ani mai girma?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mai girma MD da masu sauraro, Alƙur'ani littafin Allah ne. Idan kana rayuwa da shi, kamar kana rayuwa ne a cikin wata duniya ta shiryar Allah. Duk lokacin da ka kusance shi ta kowace fuska, ta fuskar karanta shi, ta fuskar ka saurari wani yana karanta shi, ta fuskar tadabburi akan wata ayarsa ko da baka karanta ko wani bai karanta ba, ta fuskar ka ga wani abu daga cikin ayoyin Allah kauniya waɗanda suke zahiri, waɗanda Alƙur'ani ya magana a kansu, duk yana sa ka gane cewa wato Alƙur'ani ya tabbata da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Alƙur'ani gaskiya ne, kuma dukkan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa gaskiya ne. Don haka ni kallon da nake wa Alƙur'ani ba zai gaza irin abin da Nana Aisha radiyallahu anha ta faɗa ba yayin da aka tambaye ta akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce kana khuluquhul Qur'an. Kai ka iya cewa kamar shaksiya ce take tafiya. Don haka in ka haɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani, kamar abubuwa guda biyu ne, ɗaya theory, ɗaya practice. Theory ɗin shine me zaka karanta, me zaka ji ana faɗa. Amma in kana so kuma ka ɗauke shi kamar ka ce kamar shaksiya ce, to sai ka dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da rayuwarsa. Don haka yawan yadda kake tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin rayuwarka, to yawan yadda ya kamata ka riƙa tuno Alƙur'ani, domin a haɗe suke. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya shiryar da shi, sai ya zama ɗabi'unsa sai suka dace da yadda Alƙur'ani yake. Allah Maɗaukakin Sarki ya kira Alƙur'ani da Al'azim, ya kira ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama da Al'azim. Don haka duk abin da yake da girman da Allah Maɗaukakin Sarki ya kambama shi ya kira shi azim, duk da cewa shi Allah wa huwal aliyul azim, shine mafi girma. To ya kwatanta ɗabi'unsa da cewa mai girma, masu girma ne, ya kuma kwatanta shi Alƙur'ani da cewa mai girma ne. To wannan kawai zai iya baka a taƙaice yaya surar yadda mutum ya kamata ya ɗauki Alƙur'ani. Ni na ɗauki Alƙur'ani da cewa wato littafi ne na shiriya wanda ya fi ƙarfin ɗan adam. Ba kawai ya fi ƙarfinsa wajen a ƙirƙire shi ba. Wannan kan
An wuce wannan.
Zamuna da zamunan waɗanda suke ji da cewa sun fi kowa ƙarfin intellectuality a duniya, Sun fi kowa ƙarfin fasahar iya ƙera zance, sun gagara. Don haka fa in lam taf'alu walan taf'alu. To ba wannan ba ne. Shine yanzu ayoyin da suka yi magana akan waɗansu abubuwa waɗanda da ba a taɓa tunanin za a gano suna magana akan waɗannan ba ne, sai a yanzu a kimiyya ta zamani take sa ɗan adam yake gano su. Kuma har mu gama iya rayuwarmu mu watse a duniyan nan, har ya zama inna nahnu narithul arda wa man alaiha, Allah ya gaji ƙasarsa, ba za a gama gano sirrin da ke cikin Alƙur'ani ba na bayanan abubuwa na ilimummuka waɗanda sun fi ƙarfin ɗan adam, kuma wanda ɗan adam ma kan iya bincike a kansu. Al'alamul ghaibi, alamul mala'ika, da magana akan lahira, da magana akan abubuwan da ba ma gani, wannan bar su kawai, dama ɗan adam baya bincike a kansu, ba zai iya ba. Ko aljani, ɗan adam ba zai iya ƙera abin da zai hango shi ba. To amma abubuwan da ɗan adam zai iya bincike a kansu ya gano na rayuwa ta zahiri, ruwa da iska, canjin dare da yini, duwatsu, sararin samaniya, ƙasa da sauran abubuwa na halittu da tsirrai da dabbobi, irin waɗannan kaɗai da ɗan adam kullum yake ta ƙarin bincike, amma bai gano komai ba in ka kwatanta da abin da yake wanda Allah ya faɗa. To wannan kaɗai ya ishi ya ba mutum mamaki. To amma wani abu ne yake zuwa mun kan Alƙur'ani mai girma, MD. Al-Imamu Tabari rahmatullahi alaihi yake cewa ina tausayin wanda musulmi ne yana karanta Alƙur'ani amma bai san me ake cewa ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Saboda ya ce asarar da ya yin ta fi ƙarfin asarar da mutum zai sa jarinsa a wata kasuwa ya rushe, ta fi ƙarfin wanda zai haifi 'ya'ya su mutu, ta fi ƙarfin wadda za ta rasa mijinta ko ya rasa iyayensa, ta fi ƙarfin duk wata irin asara a ce kana karanta Ƙur'ani amma baka san waɗannan abubuwan da ake faɗa ciki ba. Wallahi MD, a zamanin na yanzu da nake ɗan ƙoƙarin kwatanta wato alaƙa tsakanin waɗansu ayoyi da suke magana akan ayatullahil kauniyya da kuma abin da nake gani masu kimiyya suke bincike a kai, kawai yana sa kawai ina gane dole ɗan adam kawai ya sallama wa Allah.
Ya subhanallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Musamman kuma wato al'alamul ulawi na binciken astronomy da abubuwan da suke cikin sararin samaniya kaɗai, da waɗannan taurarin da ake ce musu galaxies. Wannan kaɗai da ɗan adam ya gama iya bincikensa, sai a ƙarshe-ƙarshen nan ya gano cewa girman duniyan nan tana da girman da ya wuce hankalinsa. Don haka da ya gama ganowa, sai ya sa wa abun suna observable universe.
Ya subhanallah.
Wato duniyar da hankali kaɗai ke iya, wanda hankali ke iya ganewa, wanda ya gano cewa ashe akwai beyond observable universe.
Ya subhanallah.
Akwai duniyar da ta wuce abin da ɗan adam zai iya observing, saboda hankalinsa ba komai zai iya ɗauka ba. A ce maka daga nan zuwa rana, inda rana take, akwai tafiyar kilomita miliyan 150. Wannan rana ɗin ba komai ba ce, ita kawai tana tsakiyar solar system ne. Solar system ɗin nan namu, 'yan wasu 'yan duniyoyi ne 'yan ƙanana suke kewaye da shi, wanda idan ka ɗauki ita system ɗin duka, ba wai ita ranar kaɗai ba, da duk duniyoyin da suke kewaye da ita, in ka sa ta a cikin Milky Way galaxy ɗinmu, ba ta kai, suna ciki ne fa in billions, in billions ba, ɗaya, biyu, uku, aje 100, aje 1000, aje miliyan, aje biliyan. Sannan banda sai a ce maka wannan ana iya kirgawa da kilomita in za a je rana, har a ce kilomita miliyan 150. Amma a ce maka idan daga nan kuma, daga tsakiyar duniyarmu, za ka yi tafiya ka je tsakiyar galaxy ɗinmu, shi kuma wanda shine Milky Way galaxy, ka tafi kawai zuwa tsakiyar, ba wai ka zagaya shi ba, shi kuma a daina ƙirga shi da kilomita, a daina ƙirga shi da miles, sai dai a rinka ƙirga shi da light kilometers. A wuce wannan, a rinka ƙirga shi da light years.
Sai dai a ƙirga shi da gudun haske na shekara. To idan haske irin gudun da kasan yana da shi na wanda ɗan adam har yanzu bai gano abin da ya fi haske sauri ba.
Surar dau'iyya.
To idan a irin wannan sai a ce idan haske an buga shi ya yi shekara guda kafin ya isa wani wuri, sai a ce ɗaya. To shi ɗin kuma sai ka ƙirga shi sau biliyan kafin ka je tsakiyar inda Milky Way galaxy yake, Milky Way yake. Shi ɗin kuma wannan gaba ɗayansa in ka tara shi ɗin da duk duniyoyin da suke ciki, ƙwaya ɗaya ne a cikin ana tsammani sun kai tiriliyon 3. To MD, duk waɗannan abubuwa in ka haɗa, a ni abin da na fahimta Alƙur'ani, dukkansu suna cikin walaƙar zayyana sama a duniya bi masabi.
Hawla wala quwwata illa
Har yanzu a cikin ƙasa da sama ta ɗaya ake. Waɗannan abubuwa dukkansu ɗan adam bai kai ƙarshe ba. Shi yasa duk abin da ya gano, ya gano cewa kawai fili ne zalla na Allah.
La ilaha illallah.
Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa inna lamusi'u, ana ci gaba da ƙara faɗi. Sun ce duniyar ƙara faɗaɗa take yi kullum. To in ka wuce ne za ka je inda sama ta ɗaya take.
Duk wannan
Duk wannan abin da ɗan adam har yanzu bai taɓa gano duk a cikin shi yasa Allah ce walaqad zayyana sama a duniya bi masabih.
sama duniya ake?
Waɗannan masabih din su ne waɗannan taurarin da kake ganin.
La ilaha
Su ne kake hango su daga nan, a ce maka za ka yi tafiya shekara biliyan ne kafin ka je ɗaya daga cikin wanda kake hangowa. To amma in ka gama ƙure su kuma, har yanzu ba a gama gano adadin su ba. An gano ana tsammani sun kai tiriliyan 3.
La hawla wala
Amma a cikin observable, wanda ake iya hararowa. To in aka wuce abin da ake iya hararowa fa, za su fi haka. Wa'annan dukkansu ba komi ba ne saboda suna ƙarƙashin sama ta ɗaya ne. To in ka je sama ta biyu fa,
Ya Rabbi.
wannan kuma duka fa in abin da ake hangowa ne, yaya mala'ikun Allah suke a cikin sama ta ɗayan nan? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce attatis sama wa hukka laha an ta'it, saboda tsaban nauyin mala'iku Da cikar da ta yi, ta kai yadda saman ma har kukan ƙara take saboda nauyi ya mata yawa.
Da cika.
To in ka wuce, in ka wuce, in ka wuce, haka za ka yi ta tafiya har a je sama ta bakwai. Dukkansu in ka haɗa su gaba ɗayansu, masamawatu saba wal arduna saba bin nisbati lil kursi illa ka halqatin ulqiyat fi falatin min al ard.
La ilaha illallah.
Dukkansu in ka haɗa su da su da sammai ɗin guda bakwai da ƙasai guda bakwai, ba komai ba ne in ka kwatanta su da kursi, sai dai kamar a ɗauki zobe a jefa a cikin daji. Wannan kursiyin kuma shine mawdi'u qadamai ar-rahmani azza wa jal. Ya kake ji girman Ubangiji na yi?
Allahu akbar, Allah buwai.
To kaga wannan kaɗan daga cikin abin da in mutum yana karanta Alƙur'ani zai iya ganowa. Kawai Allah yana mana magana ne da iya abin da hankalinmu zai gane da ɗan ƙaramin iliminmu.
Ya subhanallah.
Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila.
Qalila, illa qalila. To Prof, gashi ana magana a cikin watan Alƙur'ani, watan Ramadan, watan da mutane suke ikbali akan Alƙur'ani, wanda ma ya shekara ƙila bai karanta Alƙur'ani ba, yakan dawo kacokai ya ƙulla alaƙa da Alƙur'ani. Prof, wani irin alaƙa ya kamata mutum ya ƙulla da Alƙur'ani? Alaƙan ya karanta, alaƙan a'a ya sauka, alaƙan a'a shikenan kawai na yi kaza, muna competition da ni da wane. Idan na karanta izu kaza, shi ya karanta izu kaza, ko kuma ina son yi sauka guda kaza, ko kuma ya kamata a ce musulmi a cikin wannan wata mai albarka ya ƙulla kyakkyawan alaƙa da Alƙur'ani?
Alƙur'ani yana da manya-manyan haƙƙi a kanmu guda uku ne. Duk wanda yake da son ya amfana da Alƙur'ani zai yi su duka, ba zai yi ɗaya ya bar ɗaya ba. Na farko, Allah ya saukar da shi ne liyuta'abbada bi tilawati. Na biyu, liyutadabbara fi ayati. Na uku, liyu'mala bi ahkami. Kowane ɗaya daga cikinsu haƙƙi ne akan duk wanda ya karanta Alƙur'ani ko ya alaƙa da Alƙur'ani ya sauke wannan haƙƙin. In bai haka ba kuwa, zai zama cikin waɗanda za su yi nadama a ranar kiyama akan cewa wato kamar ya yi hijira wa Alƙur'ani.
Subhanallah.
Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura.
Abu na farko shine a riƙa karanta shi. Allah ya yi umarni cewa a ta karanta Ƙur'ani. Wannan kuma ba tare da iyaka ba. Idan aka zo watan Ramadan, cikin magabata akwai masu yin sauka ta Alƙur'ani a cikin kowane kwana 10. Akwai masu yi a ciki, kaga za su sauke sau uku kenan. Akwai masu yin sauka a cikin kowane kwana 7, za su yi sauka huɗu kenan. Akwai masu yin sauka cikin kowane kwana 3, za su yi sauka 10 kenan. Akwai masu yin sauka kowace rana, za su yi sauka 30. Gwargwadon ɗaƙa da dama da lokaci da Allah ya ba mutum, ya yi amfani da wannan dama ya karanta Alƙur'ani iya gwargwado yadda zai iya. Allah ya yi umarni ya ce a yi ta karanta Ƙur'ani, to ballantana kuma a cikin watan Alƙur'ani. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Don haka Allah ya umarni ya ce mu ta karanta Qur'ani. Utlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimis salah. Watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik. Wa umirtu an akuna minal muslimina wa an atluwa alquran. Innal ladhina yatluna kitaballah wa aqamus salah. Alladhina atainahumul kitab yatlunahu haqqa tilawati. Don haka haƙƙinsa akan mu da aka bamu shine mu karanta. Abu na biyu shine ba kawai mu karanta ya wuce ba. Ya zama harshenmu yana faɗa, ƙwaƙwalwarmu kuma tana aunawa. Shine at-tadabbur. Ƙwaƙwalwarka da zuciyarka suna alaƙa wajen tuna me kake karantawa da kuma tasirantuwa, wanda shine asalin manufar wannan shirin. Ta yaya za ka tasirantu da abin da kake karantawa? Idan mutum yana karanta novel mai labarai na tatsuniya, ya san wani ne ya rubuta kuma ya san ƙarya ne, amma za ka iya gani yana hawaye. Wani yana kallon drama ko wani fim a talabijin, za ga abun ya sa jikinsa yana jin tausayi waɗannan da yake gani. Waɗannan characters ɗin da yake gani duk ya san su, ya san kuɗi za a ba su, don haka suna gamawa inda za a nuna maka sirrin fim ɗin za a gane, amma za ga mutum zai iya. To abin da kuma gaskiya ne wanda da gaske kuma maganar Allah, me zai hana shi mutum ba zai iya kuka ba? Ina jin mamakin mutumin da zai ce wai shi bai taɓa yin kuka akan Ƙur'ani ba. Wallahi da gaske ne.
Kuma yana san ma'anan, yana jin ma'anan.
Akwai mutum da yawa da zai iya yana ji, amma idan Allah bai bashi baiwar da zai iya samun wannan tadabbur ba, ba zai yi kuka akan Ƙur'ani ba.
Subhanallah. La hawla wala
Amma zai iya kuka akan yayi asarar ɗansa, yayi asarar ƴarsa, yayi asarar kuɗi, yayi asarar ko bai da lafiya, zai iya kuka. Amma ba zai kuka akan abin da rashinsa ya fi ciwo tsanani ba. Rashinsa ya fi rashin masoya da dukiya tsanani ba. Don haka Alƙur'ani lalle lalle ya kamata ya zama muna bashi haƙƙin tadabburi. Afala yatadabbaruna alqur'an? Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki a cikin in yana magana a cikin Alƙur'ani, ya kamata mutum ya riƙa yi kamar yana ji yana magana ne. Saboda lalle da gaske maganar Allah ɗin ce. To sai mutum ya riƙa ji kamar da shi ake. Lalle zai iya sa mutum ya yi kuka.
Subhanallah.
Saboda haka ya kamata a ce mu yi wannan. Innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil azqani sujjadan wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yabkun wa yaziduhum khushu'a. Afamin hadha alhadithi ta'jabun wa tadhakun wa la tabkun wa antum samidun. Haka lalle Alqur'ani tadabburinsa, kaiwa umqi a ciki, shine mutum ya karanta har ya isa shi ya kuka, saboda da gaske duk wanda ya kuka akan abu ya ka tabbatar da gaske ki, shi ma ya san da gaske ki.
Gaskiya ne.
Kuma mutum ya koya wa kansa yadda in zai wannan zai yi a ɓoye ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa cikin mutum bakwai alladhina yuzilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluh, akwai rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat ayna. Ka karanta Alqur'ani a ɓoye ko a asirce ko a bayyane, inda ba kowa a wurin, kana ƙoƙarin tadabburi har ya iya sa ka ji ana magana akan azaba, ka ji kamar da kai ake, kai kuka. Ka ji ana magana akan waɗansu laifuffuka, ka ɗauka kai kana ciki, kai kuka. Ka ji ana magana akan rahama, ka yi fatar ka samu har kai kuka. To wannan shine haƙƙi na biyu. Abu na uku shine ƙoƙarin yin aiki da abin da muka karanta kuma muka fahimta har muka yi tadabburinsa. Allah Maɗaukin Sarki ya saukar da wannan Alƙur'ani, manufar ita ce a yi aiki da abin da yake ciki, ba kawai a karanta ayoyin ba. Don haka wannan haƙƙi shi yake bambanta Wanda ya karanta da gaske da wanda ya karanta don wasa. Wanda ya karanta da gaske zai sa shi ya yi aiki da abin da ya ji an faɗa. Don Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar ne saboda abin da ya saukar ɗin, to mu riƙe shi, fastamsik billadhi uhiya ilaik innaka ala siratin mustaqim. Kuma walladhina yumassikuna bil kitab wa aqamus salah, kaga aiki kenan.
Ƙwarai da gaske.
Inna la nudhi'u ajral muslihin. Mutum ya ɗauki Alƙur'ani ta dukkan ɓangarori na addini da na rayuwa. Ya yi ƙoƙari Alƙur'ani ya gyara masa addini. Kaga sallah ita ce ramzi na addini da tafi komai fito da shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda baya da shi, babban bambancin musulmi da wanda ba musulmi ba shine sallah. Inna la nudhi'u ajral muslihin, shi kuma ƙoƙarin gyara akan kowane al'amari. Don haka in mutum yana siyasa, ya tasirantu da Qur'ani da alladhina yumassikuna bil kitabi wa qamu inna la nudhi'u ajral muslihin. Idan kasuwanci mutum yake, Alƙur'ani ya tasirantu a kansa ta yanda zai zama yayi kasuwancinsa irin yadda zai samu yarda Allah. Idan wata sana'a ce ke, ya riƙe amana, ya kula da alkawari. Idan makaranta yake yi, yayi karatu ba tare da ha'inci ba, ba tare da satar jarabawa, ba tare da kasala ba. Idan malami yake, ya karantar cikin jin tsoron Allah, cikin ƙoƙarin ganar da mutane. Kowane irin ɓangare mutum yake na rayuwa, al-islah ya zama shine asalin manufarsa, amma ba islahi irin na baki, irin na munafukai ba. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun.
Prof, Allah subhanahu wa ta'ala ke magana a cikin Alƙur'ani, wa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura.
Na'am.
Sheikh, yani wani zai ce maka ai ni nakan karanta Alƙur'ani lokaci bayan lokaci. Wani ya ce maka wallahi ni tun Ramadan rabona da Alƙur'ani, wani ya ce a ran Juma'a ina karantawa. Sheikh, duk wanda suke ɗan karanta jifa jifan nan har za a sanya su a cikin wanda suka yi wa Alƙur'ani hijira, suka wa Alƙur'ani alƙawura, ko kuma su sun ɗan sha?
A'a, ba za mu ce mutum ya yi hijira wa Alƙur'ani saboda bai zama yana karanta shi, saboda abinda Allah ko Annabinsa sallallahu alaihi wasallam ba sa haddi na lokaci ba. Inda a ce wata ibada ce da take da lokaci kamar sallah, kaga nan dole mutum ya kiyaye ta, innal salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. To tunda shi karatun Qur'ani bai zama kitabun mawqut ba, to ba za ka sa wa mutum lokaci ba. A karanta Alƙur'ani duk inda aka samu dama. Abin da ake nema shine mutum ya karanta Alƙur'ani har ya ji a ransa cewa shi ya karanta Ƙur'ani. Ya gamsar da kansa cewa yau inda Allah Maɗaukakin Sarki zai kira shi ya tambaye shi, zai iya faɗa cewa da gaske ni na karanta Ƙur'ani, shikenan. So haddi ba za ka yanke wa mutum.
Wannan shine kamar ma'aunin kenan.
Ma'aunin shine mutum ya yi ta yanda shi zai ji cewa ya yi imtithali.
Subhanallah.
Yawa yanzu idan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin, ku kyautata. Menene haddin kyautatawa?
Babu.
Sai aka ce ka yi ta yanda kai zaka ji, an ta'budallaha ka annaka tara. Don haka ila haddi annaka tash'uru ka annaka tara. Don haka wannan ma ila haddi annaka tash'uru annaka qara'at. So ihsani da Allah yake so ai ba zai ce kuɗi kaza zaka bayar ba. Gwargwadon zuruf ɗinka, gwargwadon nawa kake da shi, gwargwadon kowa daga cikinmu ya san menene haddin da za a ce wannan ya kyautata. To don haka shi ma haka ne. Mutum ya karanta Alƙur'ani, amma ba za ka yanke ka ce kullum ya karanta abu kaza. Muna da zuruf kala kala. Akwai wanda yanzu malami ne mai karantar da Ƙur'ani, ga almajirai. In ya ce shi zai zauna yi tilawar kansa, ba zai karantar da waɗannan ba. To wannan karanta Ƙur'ani a wurinsa shine abin da ya karantar da waɗancan. Akwai malami mai gabatar da, misali yanzu in mun zo tafsir, akwai alaramman da zai zama zai yi tarawih, zai tahajjud misali, zai ja baki a karatu, ba zai samu lokacin da zai zauna ya karanta irin abu da wanda yake fari zai yi ba. Karanta Ƙur'ani a wurinsa shine wannan aikin. Malami mai tafsiri zai karanta ayoyin, zai yi bincike akan tafsirin su, zai yi nazari. Karanta Ƙur'ani a wurinsa shine waɗannan. Akwai wanda yake zaune shi kuma haka kawai baya komi yayi wannan. Akwai ɗalibi mai ƙoƙarin hadda Alƙur'ani. Shi yanzu yana so ya ɗauki sura ɗaya ne ya niƙe ta, Suratul Baqara. Karanta Alƙur'ani a wurinsa shine wannan. Haka baka cewa dole sai kowa yayi sauka. Akwai wanda shi bai ma iya ma Bai iya ma sama da sabbi ba. Amma shi ma in ya ɗauki Alƙur'ani yana karanta daga inda ya iya zuwa ƙarshe, yana maimaita, shi ma ya karanta Alƙur'ani. Don haka baka haɗa mutane gaba ɗaya ka ce za su yi iri ɗaya, kowa ya karanta Alƙur'ani har ya ji cewa lallai ya karanta Alƙur'ani.
Masha Allah. Sheikh, nake ga wani yana magana akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, akan da Allah ya ce faqra ma tayassara min alquran alima an sai ce wani lokaci wani sai ya ce maka ai ba wanda lafiya, ya ce Allah ya san zaka yi rashin lafiya, ya ce alima anna fikum minkum marda wa akharuna yadribuna fil ard. To duk waɗannan a'zar din, duk wani uzuri da mutum kake tunanin zaka samu a rayuwa, Allah ya san da shi, amma ya ce faqra ma tayassara min alquran, kamar yadda ka faɗa cewa ba a ce lallai ga wani adadi, abin da ya sauka da mutum zai karanta sai ya karanta. Sheikh, idan muka tsunduma cikin shirin wannan, duk sharan fage ne da kuma tare women motan. Sheikh, wata aya za mu ɗauka a wannan zaman cikin ayoyin nan da suke maka tasiri, Sheikh, a cikin Alƙur'ani mai girma?
Ai ban sani ba ko mintunan namu ka san lokacin aka ɗebo ta. Lokacin zai isa ko kuma muka gama da wannan sai kawai mu yi.
Ina ga kaman lokacin ina kaman muna da minti 3 ne, ba zai isa ba.
Minti 3 ban, saboda haka mu gama dai wannan.
Eh, to insha Allah.
Ka cike mana, gafarta malam. Ni ina so in tambaye ka ne, Sheikh.
Okay, to Sheikh. A amma fa mu a cikin studio muke tambaya, ba a tambaye mu.
Eh, na sani, amma Eh, shine yanzu.
Sai dai mun gama ka tambaye ni.
To bari in tambaye ka abin da zaka tambaye ni.
Okay, to.
Wato ka saba tambayan mutane, MD, kuma mutane suna tasirantuwa da tambayan nan.
Na'am. Na'am.
Ina so da ni da masu sauraro yau ka gaya mu menene abin da kai kake tasirantuwa da shi kai da kanka. Ni ma don in tasirantu da abin da kake ji. Tambayoyin nan da kake wa mutane ya nuna cewa akwai abin da kake tasirantuwa da shi kai kanka, amma sai ka tambaye mu. Kai haƙuri ka gaya mana naka.
Sheikh, tambayar tana da wahala. Ashe da ma kuke ji. Sheikh, a bayanin ka kai bayani a farko.
Na'am.
Kana magana, na tambaye ka ya kake kallon Alƙur'ani mai girma, ya kake jin littafin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Yana cikin abin da yake sa nake jin daɗin wannan shirin, yana ƙara nusashe ni cewa in kalli littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk ayan da mutum ya wuce ya kalle shi sosai, irin bayanin da kuke, irin zubi ko zubin Alƙur'ani kawai mutum ya kalla yadda Allah ke jera su, a jera aya ta bi aya, aya ta bi aya, in ka cire aya sai ka ji lissafin bai tafi daidai ba. So wannan subhanallah yana ƙara mun ina ƙoƙarin samun alaƙa da Alƙur'ani ta irin wannan ɓangaren. Babban abin da yake ɗaukan hankali na, Sheikh, ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala za ka ga wani lokaci yana mukhataban mutane, sai ka ga tausayin ya wuce misali. Allah da ya kamata ya aiko da saƙo saboda ikon shi da ƙudurin shi, ya aiko da saƙon kawai a jefo saƙon, amma sai ka ga ana tausasawa mutane, ana iso aiko da saƙon, ana bin wasu asalib sauransu. Daga ciki kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Allah ya ce fa rabbis sama'i wal ard innahu al-haq.
Allahu akbar.
Me yasa Allah sai ya rantse? Baya buƙata. Baya buƙata. Kawai ya faɗa shi kenan. Tabat. So irin wannan uslubi da Allah subhanahu wa ta'ala yake mukhataban mutum da shi a cikin Alƙur'ani, hakika ya ce abubuwan da suke jan hankali na, suke tayar min da hankali matuƙa. Daga ciki akwai wani tattauna da muka yi da wani bawan Allah a cikin wannan shirin, yake faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. La'allakum tuflihun antum, amma kama ana roƙonku irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira. Amma fa fa'idan naku ne, amma ka duba irin usluban da ake yi na Alƙur'ani mai girma. So Sheikh, alhamdulillah, yani ya cikin abubuwan da suke jan hankalin su a cikin wannan shirin da kuma littafin Allah subhanahu wa ta'ala, yanayin uslubin yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake kullum gwada mana ƙudurarsa da kuma tausayinsa. Ma yafa Allah bi azabikum in shakar. Gane cewa Allah fa ba maganan azabtar da mutane fa ba shine Allah ya sa a gaba ba. Tausayi ne da rahama. So in kaga Allah ya azabtar da mutum, wal iyadu billah, shi ya so, Allah ya kare mu.
Allah ya samu cikin rahamansa, Allah ya tausaya mana. Shi yasa yana cikin addu'o'in Imam Ahlus Sunna Malam Abdulwahab, da aka ce mutum ya rasu sai ce Allah ya tausaya mishi. Kalmar yana mun daɗi sosai, saboda duk al'amarin kawai na tausayin Allah ne. Ba wanda zai tunkari lahira da wani jaka cike da ayyuka yana tunanin cewa, yana alfaharin cewa ai muka je kawai wucewa za mu yi, sai dai tausayi da rahama na Allah subhanahu wataala. So Allah ya tausaya mana, Sheikh. Allah ya saka da alkhairi. An mu haɗa majalisi na gaba, insha Allah za mu ji waɗansu ayoyi da suke muku tasiri. Masu kallon mu, ku kasancewa da Africa TV 3, Salam Africa Radio. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.